Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yomul Ahad, yau dimanche 10 ga wata na 6 na Musulunci, Jumada Akhir, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 30 daidai, le 30 11 mois novembre, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo ƙorafi na ko kuma neman alfarma daga al'ummanmu mazamna ƙasar Libya zuwa ga safara, ma'ana ambassadeur na Libi da consul-consul na jamhuriyar Libi. Wannan ƙorafi ko kuma neman alfarma shine al'ummanmu mazamna ƙasar Libya suna neman alfarma wajen ambassadeur na Libi, safara da consul-consul na Libi. In aka ɗauka consul na ainihin wato mi take da suna, abin nan, irin su abin nan, tunda ita ambassadeur yana abin nan, yana mi take da suna, abin can, Tripoli ko babban birni. To ya aka ɗauka akwai irin su Sirit, akwai irin su abin nan, nan ga inda aka fara shiga Sabaha, akwai irin su ainihin wato abin nan, suna da yawa dai jihohi waɗanda akwai na Libi. To su wannan waje duka akwai consul-consul kenan ko. Amma shi ko ambassadeur yana a babban birni kamar Tripoli kenan, a Trablus. To, wannan neman alfarma su yi bayani, suka ce ana yi, amma abin na yayi kaɗan, shi yasa suke neman alfarma ta ambassadeur na a ƙara gaggauta yi musu wa'annan abubuwa. Wa'annan abubuwa guda biyu, abin da ya shahi laissez-passer da abin da ya shahi consulat. Consulat ita ce takarda wadda ɗan Nijar za a yi mishi a ambassade ta ƙasarsu ko kuma a consul na ƙasarsu in Sabaha na, sai shi maka wannan consulat wadda za ta ba da dama duk inda ka zo ga hukuma ta Libya, in ka gwade ta kai cikakken ɗan Nijar na kuma kana da autorisation. Ana ganewa? To wannan consulat a iya sani na dai, da yake na taɓa zuwa Libya, amma kusan tun 1999, kusan shekara 26 kenan, kaga yanzu ba mu iya ba da labarin Libya. To, ita ko laissez-passer, in ba da ita ba, mutum ba zai hau jirgi ba, wato daga Libya zakkuwa Nijar. To kenan dole sai ambassadeur ko consul ya baka wannan laissez-passer. Da ita zaka zuwa ka nuna a cira maka tiken jirgi wanda za a yi maka izini ka taho ƙasarku. To, ana yi sun ka ce, amma tsaiko ne ake samu. Wannan shine adalci. Ba ba a yi ba, ana yi, amma ana samun tsaiko. Ka iya taya wurin biɗar consulat, ka yi wata guda ko wata 2 baka samu ba. Ka iya taya wajen biɗar laissez-passer, ka yi wata guda ko wata 2, bayan ka bar aikin ka za ka gida, ka yi wata 2 Baka samu ba balle ka shiga jirgi. Kenan abinda ma a gare ka ka tara kana iya ka canye shi ma kakin ka tashi tahiya. To wannan shine suke neman alfarma zuwa ga ambassadeur na safara da consulaire na consul duka a sa hannu a duba, wato a riƙa gaggauta wannan ayyuka a zayyin su a cikin lokaci, saboda al'ummar mu musulmi 'yan ƙasar Nijar su samu sauƙin al'amurra a jamhuriyar Libi. Wannan shi na ƙorafi wanda mutanen Libya sun kayo zuwa gare mu. Su yi ta maimaita irin wannan magunguna, ko da yake dama 'yan Libya sun ce kamar ba su ga na cika shiga wai ina magana akan 'yan Libya ba. Akwai inda suna zai mini commentaire haka nan. To ba duka al'amura na muke shiga ba, ko ba gaskiya ba, sai abin da muka ga yana da muhimmanci kuma akwai hujja a cikin abun nan wanda ya kamata in ka yi magana a kan shi, shi kan shi wanda ka yi magana a kan wannan abu ya sa haka nan na. Ba duka abu ne ba za a shiga a yi ta magunguna, a yi ta magunguna wanda musulunci ya hana mu shaci faɗi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Baka furucin kawai kai ta faɗi abin da baka da ilimi. Wannan ma sun tabbatar muna, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, sun ka ce lalle tabbata ana yi, ana laissez-passer, ana consulat, amma kamar lokaci na ɗaya aka ɗoka, kana nema kai wata guda ko wata biyu ma wani bai samu ba. Wannan shine kawai problem. Ba fa ba a yi ba, ana yi, amma lokacin da aka ɗoka ana yi, mutum yana jira a yi mishi. Wannan shi na suka so da Allah a zan ɗan gaggauta yi musu, saboda suna shiga damuwa, wato in suka zo biɗa waɗannan abubuwa, kwanukan da suke abun nan, mutum ya ajiye ayyukan shi, yana so ya tafi gida ya samu laissez-passer, sai ya yi wata 2 bai samu laissez-passer. Kaga ana ci yau da gobe, wata guda ma in kai kana ci, kaga ɗan abin da akwai ga aljihun baka hankali ba sai ka tamne shi. To wannan shine ƙorafin su zuwa ga consulaire, zuwa ga ambassadeur, don girman Allah a riƙa gaggauta waɗannan abubuwa. Kamar yadda kun ga yanzu karti, alhamdulillah, in mutum sun kai mutum 100 yau nan Tawa, in sun ka zaka wurin karti, kai tsaye yau ana samun ta. Yau yau kin ga aka yi, a buga muku, a ƙare, a auna tsayin ka, a yi kaza, a yi kaza, ka sa hannu. Yanzu ma ba a ce maka tayi sai da murica, ko ma ce ne ya zamna, an jima sai a baka. Wannan dole sai an sa shi cikin ayyuka saboda mutane su samu sauƙin rayuwa. Kaga a da lokacin nan ana karti, sai a ce an ka zo ma sai a ce maka tayi har da marici, ko ku tayi sai gobe. Duk mun yi karti haka nan, a ce tayi sai gobe ko kuma tayi sai da marici. Amma yanzu kai tsaye in ka zo yanzu kaka zuwa a buga maka karti, a ce kuma ce ne ya zamna, in an jima nan da minti 20, 30 an ƙare, an buga maka, an yi komi, a baka ka tai da abinka. Kaga wannan sauƙi ne na rayuwa wanda shi ɗan adam za a sauƙaƙa mishi. Sa'annan kuma al'ummar da ke zakkuwa ba za su yi yawa ba wajen nema abin. Amma aka ce ana ɗaukar lokaci, ga takardu an kawo, ka koma ganga ka zaman ka, ka ƙi aikatawa. Kaga ko da aka jima sai su dubai bai su taru ba kai ba. Wannan gaskiya yana da kyawu a dubi wannan, a dubi wannan. Mutanen Nijar suna neman alfarma gare ku, ambassadeur na Libi, consul, consul, consul na Libi. Allah ka yi mana jagora, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Al'ummar mu ta ƙasar Libya, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Kuna ɗaya daga cikin al'ummar da Nijar take alfahari da ku, domin kuna nuna kishi game da ƙasar Nijar. Kuma ba gudu ba ja da baya gare ku game da ƙasar Nijar. Kuma duk wanda ya tinkari ƙasar Nijar, kuke hitowa ku yaƙe shi haikan, ku nuna masa ku 'yan Nijar na, ko da babu ku a cikin Nijar. Muna gani a cikin réseaux sociaux. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka buwayar da shi, Allah ka ƙarfafe shi, Allah ka taimake shi akan maƙiya. Allah ka tsare muna shi gaba gare shi, Allah ka tsare muna shi baya gare shi, Allah ka tsare muna shi dama gare shi, Allah ka tsare muna shi hagu gare shi, sama gare sa, Allah ka tsare muna shi ƙasa gare shi, Allah ka tsare muna shi, Allah ka kare muna shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke zo da makamai suna haushi game da al'amarin ƙasar Nijar a cikin yanar gizo. Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar daga makircin su, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.